18. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai mahalarta wannan tafsiri a wannan masallaci na Dobeli, wannan gari namu na Jimeta, Yola, headquarter jihar Adamawa, da sauran masu sauraron mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake nuna mana yammacin azumin Ramadan 5 ga wata, hijiran manzon Allah shekara 1447. Ina addu'a Allah ya ƙara karɓan wannan ayyuka namu, ya sa mun dace. Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin wanda ake ‘yantawa a wannan wata. Yau mun tashi da rashin ɗaya daga cikin masu hidima wannan ƙungiya, Malam Ibrahim Tela, a can unguwarmu na Demsawo. Malam Ibrahim mutumin kirki, tela ne, ɗan agaji ne, mai kula da masallaci, mai ƙoƙari, mai ma ajiyar likkafani na masu mutuwa, kuma mai wankan gawa. Da shi duk gawar da aka kawo ba a sani ba, shi za su tsaya su yi wanka. Sannan likkafani kuma duk wanda ake kawowa shi yake ajiyewa. To shi ma ajali ya sauka. Saboda haka muna addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Wanda duk suka gabata cikin al'ummar mu, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya karɓi ayyukan mu. Yan uwa, ba za mu gushe ba muna ƙara addu'a ga dukkan masu ba da gudumawa akan tallafin marayu. Kamar yadda muka faɗa, muna so mu ba wa wannan tallafi muhimmanci, kuma muna kira ga mawadata wanda Allah ya ba su hali, wanda duk yake so ya yi waƙafi don ya bar wani abu a matsayin sadaka, wanda ko ya mutu ba zai gaji wannan ba, za a gaji wannan abin da ya bari ba. Ko hannun jari zai bayar, ko wani gida zai bayar, ko wani shago zai bayar, ko wani abu da ya mallaka ya ce ga wannan na fitar tun yana raye, domin mafi alherin sadaka shi ne wanda kai kana da rai kuma da daɗin rai.
Baka tunanin alamar wani mutuwa ya zo maka, ka san zaka mutu, amma ba ka ga wani abu ba ne, tunanin lahira yasa ka ajiye wannan, ka ce wa magadanka, to wannan ba naku ba ne, wannan nawa ne, na aika shi lahira kafin in je.
Allah.
Duk wani bawan Allah mai hankali ya kamata ya yi irin wannan tunani, domin manzo Allah ya ce kun fi son dukiyarku akan dukiyar magada. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun fi son dukiyarmu, ba mu son dukiyar magada. Sai annabi ya ce dukiyarku shine wanda da kanku kuka yi sadaka, ko kuka gina alkhairi, ko kuka ci kuka sha, shine naku. Na magada kuma shine wanda kuke koyewa, kuke koyewa, kuke koyewa. Dukiya da Allah ya ba wa al'umma, yanzu akwai wanda bai san asalin iya dukiyarsa ba. Allah ya ji kan shiga Abubakar Mahmudu Gumi.
Amin.
Yana nasiha ga marigayi Salihijo, Salihijo Ahmad, ɗansa, ɗan goyonsa. Ya ce, ya kai Salihijo, duk ran da ka karɓi wani dukiya aka baka, ko naka ne ko yaya ka samu kuɗi, kuɗin da kake tsoro ba za ka iya ajiye account ɗinka ba, sai ka ba wani ya ɓoye maka, to ka gane cewa akwai hatsari cikin wannan kuɗi. Duk kuɗin da kai kanka in an gani za a ce ina ka same su, kai kanka abin tambaya ne. To irin wannan kuɗi kai taka tsantsan da su. Akwai da yawa daga cikin waɗanda suke ɗiban kuɗi na al'umma, shi bai sai ajiye account ɗinsa ba, sai da ya sa account ɗin waɗansu. Shi yasa da ya gama mulki sai a yi ta rigima tsakanin shi da wancan. In ya ce kuɗinsa ne, su ce kawo dalili. A sai in kana da hankali ya kamata ka gane arzikin da Allah ya maka shi da wanda ka ci, ka sha, ka yi sutura. Kuma sannan duk dukiyar da ka tara da ba ta hanyar Allah ba, kuma sai an tambaye ka ya ka tara su. Domin dukiya halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halal din ma sai ka yi bayani, haramun kuma sai a maka azaba da shi. Allah ka tsare mu. Saboda ka ya ku yan uwa, wanda yake da niyya, ba tilas ba, ya ba da wani abu cikin abin da Allah ya bashi ci a sanya don kulawa da ilimi na marayu, don kulawa da haddan Alkur'ani na marayu, don ciyar da su, ba sai a Ramadan ba, ko Ramadan ya wuce. Makarantansu a duba cikin marayu waye result ɗinsa ya fi kowanne kyau, wanda yake neman university zan ɗauki ɗawainiyarsa, ni in ɗauki ɗawainiyan guda uku ko huɗu ko biyar, kai ma ka ɗauki haka, wannan ya ɗauki haka, sai ka gani an yaye wa marayu baƙin ciki da damuwa a cikin al'umma. Allah ya sa mu iya wannan. Shi yasa wannan ƙungiya ta zo da wannan tsari don taimakawa marayu. To jiya al'umma da suka taimakawa marayu sun sanya a cikin ainihin wato akwatin 'yan agaji a nan masallaci. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
An tara kuɗi naira 83,000. Allah ramma kuma ya ce ya cika, ya zamanto 100,000 kenan. Masallaci jiya an samu 100,000. Masallacin Dobeli an tara naira 100,000 kenan. Allah ya saka wa kowa duk wanda ya bayar da alkhairi. Masallacin Densawo jiya an buɗe karatu, nan ma an nemi taimako. Al'ummar da suke masallacin sun tara naira 53,700. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma account, waɗanda suka sanya account tallafi 1,000, 2,000, ga sunan kamar haka. Malama Hafsat Sa'adu ta sanya 5,000, Allah ya saka da alkhairi. Muhammad Yusuf 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Saifullahi Suleiman 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Bello Misbahu 500, Allah ya saka da alkhairi. Yusuf Mu'azu 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Mr. No Name 1,000, Mr. No Name 1,500 kenan, ba su sa sunayensu ba, amma Allah ya san su. Muhammad Tasiu 1,200, Allah ya saka da alkhairi. Harisu Momo Yakubu 2,000, Allah ya saka da alkhairi. Mamman M Shatima 3,000, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Abubakar Lawal Muhammad 200, Allah ya saka da alkhairi. Abdullahi Lawan Abdu 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Achama Hassan Ahmad 3,000, Allah ya saka da alkhairi. Hamman Hassan 20,000, Allah ya saka da alkhairi. Khadija Yusuf Adam 500, Allah ya saka da alkhairi. Garba Adamu 10,000, Allah ya saka da alkhairi. Hafsat Muhammad 500, Allah ya saka da alkhairi. Shehu Abdullahi 2,000, Allah ya saka da alkhairi. Idris Muhammad 500, Allah ya saka da alkhairi. Lubabatu Babandi Adam, daga ji wannan daga Jigawa ne, 2,000, Allah ya saka da alkhairi. In ka ji Babandi Babandi, Baban Digo, Baban Digo can suke kira irin wannan su. To kaga har daga can an sa, Allah ya saka alkhairi. Halliru Musa 2000, Allah ya saka alkhairi. Usman Hassan 1000, Allah ya saka alkhairi. Abu Rabi 2000, daga cikin wannan ustazu ne Abu Rabi, to Allah ya saka alkhairi. Yusuf Abba 5000, Allah ya saka alkhairi. Aminu Shehu Makarfi, kun ga daga Makarfi kenan ko, 2000, Allah ya saka alkhairi. Rabiatu Abubakar Mu'azu, wannan ina jin daga Adamawa ne, 1000, Allah ya saka alkhairi. Umar Muhammad Umar 1000, Allah ya saka alkhairi. Hadiza Bashir 2000, Allah ya saka alkhairi. Ɗayyabu Yusuf 500, Allah ya saka alkhairi. Yusuf Alhaji Awalu 500, Allah ya saka alkhairi. Ibrahim Jungudo Muhammad 5000, Allah ya saka alkhairi. Jafar Alhatu Shehu 1000, Allah ya saka alkhairi. Hadiza Isyaku 1000, Allah ya saka alkhairi. Ba za mu gaji da karantawa ba, za ku gaji da bayarwa. Zainab Surajo 2000, Allah ya saka alkhairi. Adamu Bulama 2000, Allah ya saka alkhairi. Usman Abdullahi 2000, Allah ya saka alkhairi. Aminu Usman 2000, Allah ya saka alkhairi. Hajiya Aishatu Isa 1000, Allah ya saka alkhairi. Mai Gabas Abdul ₦50, Allah ya saka alkhairi. Lukman Adamu 1000, Allah ya saka alkhairi. Awwadu Salihu 1000, Allah ya saka alkhairi. Nafi'u Ya'u Khalid 2000, Allah ya saka alkhairi. Sunusi Shu'aibu 2000, Allah ya saka alkhairi. Idris Sa'id Idris 2000, Allah ya saka alkhairi. Abdullahi Dan Mai Goro 200, Allah ya saka alkhairi. Abubakar Awal Muhammad 200, Allah ya saka alkhairi. Safiyanu Mamuda 2000, Allah ya saka alkhairi. Salihu Muhammad Nasiru 16,500, Allah ya saka alkhairi. Aminu Sa'idu 2000, Allah ya saka alkhairi. A sai na Salihu Muhammad Nasiru nan Gwandu ne, eh, alarama ne, shi yasa kuka ji 16,500, cikon 100,000 nan. Alarama, Allah ya saka alkhairi. Ga jan baki kuma ga sadaka. Eh, Salihu Ayuba Muhammad 1000, Allah ya saka alkhairi. Abdullahi Alam Aliyu ko Adam Aliyu ne, 1000, Allah ya saka alkhairi. Muhammad Rabi'u 2000, Allah ya saka alkhairi. Abdullahi Lawan Ibrahim 1000, Allah ya saka alkhairi. Nonin ba suna 1000, Allah ya san shi, Allah ya saka alkhairi. Babai Muhammad 1000, Allah ya saka alkhairi. Hammajam Adamu Jingi 50,000, a gashi nan kusa, Allah ya saka alkhairi, mun gane shi. Alhaji Adamu Hammajan Jingi gashi zaune, 50,000, Allah ya saka alkhairi. Umar Yushau 500, Allah ya saka alkhairi. Abubakar Zak 1400, Allah ya saka alkhairi. Ba dai Zak na FIR ba ko? Kun san akwai Zak shugaban kwamitin tara kuɗi a Najeriya. Yana ce ko shi ne ba mu don Zak sunansa. Ya ba mu 1,400, sai mu ce a Zak da Sakel. 61 Kabiru Sa'ad Wuro Kutuji, wannan kusa da bunin nan gaba, 10,000, Allah saka alkhairi. Muhammad Zakariya 1,200, Allah saka alkhairi. Abdurrahman Abdullahi 2000, Allah saka alkhairi. Total 326,560. To kaga na gaya muku in kaɗan kaɗan muke tarawa za mu iya, za mu iya ko ba za mu iya ba? In kullum muka tara wannan, kada kowa ma mai babban kuɗi ya ba mu, ƙananan kuɗin nan sai sun kai babban. Saboda haka da kaɗan kaɗan ake tarawa har a kai mai yawa, amma babban ma in ya kawo sai mu ce Allah saka alkhairi. Matan unguwa sun bar nawa? 5,000. Matan unguwa makwabta su ma sun aiko 5,000, sun ce kuma duk sati za su ba da 5,000. Kaga mata sun motsa. To ina neman waye zai iya duran da aka tara abin da aka tara kuma ya ba da kamar shi. A ba sai ni ba, akwai da yawa. Ni abin da nace, abin da aka tara a masallaci zan ba da kamar shi. To ina neman kuma waye, yau mun tara 326,560, waye zai adashin gata ya ba mu kamar shi? Muna sauraro, za ku ji an bayar. Allah ya ba da iko. Saboda haka ƙofa ya sake budewa, a sake zagawa bayan Allah nan masu niyya su bayar saboda Allah, a ci gaba da bayarwa. Domin me muke nema ne? Aljanna. To aljanna nan kuma sai an daure. Lan tanalul birra hatta tunfiqu.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah ya ce aljanna nan da kuke nema ba za ku samu ba sai kun ciyar da mafi soyuwar dukiya. Sai ka ba da mafi soyuwar abin da kake so. Ba wani ba Abu Talha al-Ansari da ya ji sai ce shi abin da ya fi so shine gonarsa a Madina, Amma sai ya ce manzo Allah gashi ya ba da gonan gaba ɗaya fi sabilillah. Sai manzo Allah ya ce bakhin bakhin, zalika malur rabih, madalla madalla, wannan dukiya ce da aka ci ribanta. Sai annabi ya ce to je ka raba wa danginka, je ka raba wa danginka, an karɓi sadaka. Saboda haka yadda aka yi wannan tsarin, mun yi murna, organizing secretary na marayu, an yi tsari mai kyau. Wannan tsarin yanzu gashi mun karanta, gobe ma a kama kamar haka. Wanda suka shigar yau, gobe mu gani sai mu karanta kamar haka, mu yi musu addu'a gaba ɗaya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Saboda haka to gashi. To Allah rama mu shiga karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل.
Na'am.
قم الليل إلا قليلا. نصفه أو انقص منه قليلا.
Sai ce me?
أو زد عليه.
Na?
ورتل القرآن ترتيلا.
To bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah subhanahu wataala sai ce ya ayyuhal muzammil. Allah na magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Alqur'ani, idan Allah zai kira sunan annabawa yakan kira su kai tsaye. Amma duk Alqur'ani mai girma babu inda Allah ya kira ya Muhammad. Allah ya kira manzon Allah da sunansa haka? Allah bai yi wannan ba. Don girmama manzon Allah tsira da amincin Allah su. Kuma Qur'ani ma har yanzu ya gaya mana mu din kanmu mabiya manzon Allah, masoyan shi, la taj'alu du'a ar-rasul.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Sai ce me?
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Sai Allah ya gargaɗi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'd. Kada ku sanya kiran manzon Allah kamar yadda kuke kiran junanku. Ce Tanko, Kabiru, Isa, a'a. Kar ku riƙa kiran manzon Allah haka. Yadda kuke kiran junanku, a ina manzon Allah ya wuce wannan.
Na'am.
Haka nan addu'arsa da zai muku ba irin addu'ar kowa ba ne, addu'ar manzon Allah ta fi ta kowa. Kiran da za ku yi wa manzon Allah, to ku kira shi kuma da girmama. In kun tashi kiransa ku ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Habiballah. Shi yasa ko kabarin manzon Allah ka zo, in za ka yi sallama sai ka ce assalamu alaika ya Rasulullah, ba tare da ka daga sautin ka ba. Yana raye Allah ya hana daga sauti bisa sautinsa. Ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول.
Sai ce me?
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku masu imani, kada ku daga saututtukan ku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku riƙa bayyana magana a gabansa kamar yadda kuke bayyana wa junanku. Kira shi haka kawai, kiran gama gari ba a yi manzon Allah. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, sai ayyukan ku ya ɓaci ko ba ku sani. Kenan kiran manzon Allah direct ba girmamawa na sa aikin mutum ya ɓaci. Qais ibn Thabit sahabi ne na manzon Allah, yana da murya mai girma. Akwai waɗansu mutane in suna magana zaka ji kamar diri suke, wannan yana magana kamar faɗa yake, halitta ne haka halitta sai. Da aka saukar da wannan aya, Qaisu sai ya ga cewa to shi wannan aya da shi ake yi. Sai ya koma gida ya kama kuka, ya daina fitowa masallaci, ya daina fitowa fadar manzon Allah. Sai annabi bai gan shi ba, ya ce ina Qais?
Sai aka ce ya Rasulullah, ya koma gida yana kuka, yana cewa wannan aya a kansa aka saukar, aikinsa ya ɓaci, da shi Allah yake. Sai manzo Allah ya ce ku je ku kira shi, innahu min ahlil janna. Ku ce mishi shi dan aljanna ne, baya cikin wanda Allah ke magana akan wannan. Yanayin muryarsa ne haka yake. Saboda haka in za ka yi magana da manzon Allah, ka ce ya Rasulullah, ya Habiballah. Allah ma da kansa da ya tashi kiransa, kaga ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, sai ya ce ya ayyuhal mudassir.
يا أيها المدثر.
Qum fa anzir.
قم فأنذر.
Wa rabbaka fakabbir.
وربك فكبر.
Wa thiyabaka.
وثيابك فطهر.
Sannan
والرجز فاهجر.
Allah ya ce ya ayyuhal mudaththir, ya kai wanda ka lulluɓa. Da manzon Allah yake da ya tashi magana a kuma akan wani umurni da Allah zai bayar, ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtum.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Sai ce
واتقوا الله ربكم.
Kaga ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
Kaga nan duk ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu Allah ya kira masa. Can kuma ya ce ya ayyuhan rasulu balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. فإن لم تفعل فما بلغت رسالاته.
Sannan
والله يعصمك من الناس.
Ku duba ku gani Allah madaukakin sarki da ke kira manzon Allah. Saboda haka Alqur'ani gaba ɗaya ba inda Allah ya ce ya Muhammad, ko akwai? Babu shi. Amma yanzu kai saboda ma rashin da'a da rashin ladabi sai ka riƙa ce ya Muhammadu ka kula da ni, ya Muhammad. Allah bai ce ya Muhammad. Sannan kuma ka ce wai kai ɗin nan kai ne masoyin annabi, na son annabi. Allah da kansa yana kunyan annabi, bai ce ya Muhammadu ba. Kai kana ce ya Muhammadu ka, ba ma ya Rasulullah ba, ya Nabi Allah. Kuma daga jin wannan kasan a bakin dan bidiya ya fito ko? Ahlus sunna ba zai wannan ba. Saboda haka ahlus sunna suna girmama manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suna daraja shi, suna mishi salati. Allah da kansa ya yi wa manzon Allah salati, ya girmama shi. Dubi Alqur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala sai da ce inna Allah wa mala'ikatahu
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Sai Allah ya ce mai
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ku dubi wannan aya, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Lalle Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Bai ce yusalluna ala Muhammad. Allah bai ce yana salati ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yusalluna ala nabi, suna salati ga annabi. Amma dubi wasu annabawa masu yawa a cikin Alqur'ani, bayan da Allah ya yi magana a kansu, a gare su, sai ce salamun ala Nuh.
سلام على نوح في العالمين.
Salamun ala Nuhin fil alamin, amincin Allah ya tabbata ga Nuhu cikin ainihin wato talikai. Sannan yake salamun ala Ibrahim.
كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Ka gani, kuni barda wa salamun ala Ibrahim, sunansa Allah ya kira da rai. Wurare da yawa annabawa, Ali Yasin, wane da wane ne, Allah ya madaukakin sarki ya yi magana akan salamu, salamu, salamu. Amma Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah bai ce. Da ya tashi ba da labarin sunan manzon Allah, ya zo a sigar labari ne a wurare guda uku a Alƙur'ani. Farkon fari sai Allah madaukakin sarki ce wa ma Muhammad.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Yaya?
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Sannan
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Wannan aya ce Sayyidina Abubakar ya karanta lokacin rasuwar manzon Allah.
Sayyidina Umar na ce manzon Allah bai mutu ba, duk wanda ya ce annabi ya rasu zai sa da kansa. Sayyidina Abubakar da ya shiga ya duba ya buɗe fuskar manzon Allah, ya gane cewa manzon Allah ya rasu, ya sumbace shi, ya ce kana da tsarki, kana da rai, bayan ka mutu ma mai tsarki kake.
نعم.
Sayyidina Abubakar ya fito ya tara mutane ya ce ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda ke bautan annabi Muhammad, to yau annabi Muhammad ya rasu. Wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda ke bautan Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Sai ya karanta wannan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad ba kowa ba ne face manzo, kuma manzanni sun gabata kafin shi. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Yanzu in ya mutu ko aka kashe shi sai ku yi ridda ku bar addinin musulunci. Addinin ai ba na annabi Muhammad ba, addinin na Allah.
نعم.
Shi ma dan sako ne, ya kawo saƙon, sai dai ya fi kowa daraja.
نعم.
Yana karanta wannan aya, sai na Umar sai ce sai na ji kamar ban taɓa jin wannan aya a Qur'ani.
الله أكبر.
Ya nitsar da mu da wannan ayoyin Al-Qur'ani. Da kenan kaga Allah na ba da labarin matsayin manzon Allah. Aya na biyu Al-Qur'ani sai ce me?
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله.
Na'am.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Allah na ba mu labarin annabi manzon Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah, ba uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. Kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Shi ba baban wani ba ne, ana ce Muhammad, ana ce Zaidu dan Muhammad, Zaidu dan Muhammad. Ɗa ne na tabanni, ɗa ne na adoption. Kai adoption ɗa, ka ɗauko shi lokacin jahiliya, kace na ɗauke ka yanzu na mai da kai ɗana. Hausawa na cewa ɗan hankaka. Hankaka takan ɗauki ɗan kaza ko da mai da shi ɗanta. Amma don musulunci ya rusa wannan al'ada, sai Zaidun ya saki mata, sai Allah ya ce manzon Allah, kai da Zaidun ya saki matan nan, to kai kuma mun aure ma da matan. Don a gane ba ɗansa ba ne na tsotso, ɗanka na tsotso in yi sake mace haramun ne ka aura. Saboda haka Allah ya ba mu labarin wannan, kaga wannan ma labari ake bayarwa akan zuwa wannan aya da ya magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai na uku.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Allah na ba mu labarin masu imani yadda su wallazina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, wa aminu bima nuzila wa amanu bima nuzila ala Muhammad, kuma suka yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ba ana magana da shi ba ne, ana gaya ba. Sai na ƙarshe Allah ya ce me?
محمد رسول الله.
In ba ku sani ba duniya kowa ya sani. Allah madaukakin sarki kafin ya faɗi wannan sai ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Sai ce me?
وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Shi Allah shine wanda ya aiko manzonsa bil huda da shari'a wa dinil haqq da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kulli, don ya rinjayar da wannan addini akan kowane addini, walau kariha al-mushrikun. Kuma wa kafa billahi shahid, Allah ya isa ya zamanto mai shaida cewa annabi Muhammad ba manzon Allah shine Muhammad rasul Allah yana shaida. Saboda haka sai kenan kaga wuraren da Allah ya ambaci manzon Allah a ciki Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Banda nan ba inda zaka samu. Ko Allah na magana da shi ne kai tsaye sai da ya ce inna auhayna ilaika.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Sai ya ce wa auhayna.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Da saura.
والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Sai ce me?
وآتينا داود زبورا.
Ku duba ku gani. Inna auhayna ilayka, lalle mun yi wahayi zuwa gare ka. Ana magana da waye? Annabi Muhammad. Ba ce ila Muhammad, ilayka, ilayka, zuwa gare ka. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, kama inda muka yi wahayi zuwa ga Nuh, sai aka kira suna annabi Nuh da annabawa da suka zo bayan sa aka kirgo su, Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaquba wa nasba da jikoki, wa Isa wa Ayuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zabura wa rusulan ko
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Sai ce wa kallama Allah.
وكلم الله موسى تكليما.
Wa kallama Allah Musa taklima. Ku duba ku, annabawa duk Allah ya kira su da sunayensu. Ba ma nan ba, in ka koma An'ami sai da ya jero su da yawa. Wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Sai Allah ya ce me?
نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
To ka zo.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Sannan
ونوحا هدينا من قبل.
To ga suna a jero su.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Sai Allah ya ce me?
وكذلك نجزي المحسنين.
Da saura ana rama.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Sai Allah ya ce me kansu?
كل من الصالحين.
Akwai saura.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Sai wa kuma?
وكلا فضلنا على العالمين.
Ku duba ga sunan su ma an kira su kowa da sunan shi. An yi wa annabi Muhammadu irin wannan kira? Ba jero shi haka. Saboda haka yana da daraja, yana da kima. Sauran annabawan ma na da daraja da kima, amma shi ne shugabansu. Shi yasa in an ambaci sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baka mishi salati ba, sai Allah madaukakin sarki ya nesantar da kai gaba da rahama. Allah ya girmama shi, Allah ya martaba shi. Saboda haka mu al'umma ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To don haka alqur'ani sai Allah ya gwada mana ya ayyuhal muzammil, ay alladhi iltaffa bithiyabi wa dammaha alayhi, wanda ya tattaro tufafinsa ya rufe jikinsa, yani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad tsira ga abincin Allah tabbata gare shi. Allah subhanahu wataala ya gwada mana manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ya umarce shi yayi tashin dare, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila.
قم الليل إلا قليلا.
Ka tashi cikin dare kai ta sallah. Umarni ne Allah madaukakin sarki ya bashi, illa qalila, sai dai dan kankani. Kenan cikin dare tashi kai ta sallah, kai ta sallah. Shi yasa Allah ya yabi masu sallar dare, ya ce tatajafa junubuhum an madaji.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya yabi bayan Allah su ne wanda suke nisantar wurin kwanciyarsu, su tashi su ta sallah, suna kiran Ubangiji, suna masu kwaɗayi, suna masu neman ainihin wato yaddan Allah, suna tsoron Allah, suna kwaɗayi. Kuma bayan sun yi sallar daren, wa mimma razaqnahum yunfiqun, abinda muka ba su kuma dukiya suna ciyarwa. Saboda haka sai kenan kaga sallar dare lokaci ne mai tsada wanda ya kamata bawan Allah ya tashi kowane dare. Ubangiji Allah subhanahu wataala yana saukowa dare, saukowa saman duniya in dare ya kai sulusi na ƙarshe. Yana cewa ina mai man yastaji man yasalli, wane ne ainihin wato zai roƙe ni, fa astajiba, man yad'uni fa astajiba lahu, man yad'uni fa astajiba lahu, wane ne zai roƙe ni sai in ansa ni, man yas'aluni, waye zai roƙe ni kuma ya tashi, fa utiyahu, sai in bashi, wa yake neman in gafarta mishi sai in gafarta mishi. Allah madaukakin sarki yana wannan.
Yana neman bayinsa su tashi a wannan lokaci su koma domin neman yardarsa. A lokacin in ka tashi ka roƙi Allah, sai Allah madaukakin sarki ya biya maka buƙata, sai ya zamanto ya tsare ka daga dukkan tsoro da bala'i da tashin hankali. Sallar dare akwai alkhairi. Allah ya yaba wa manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, cewa suna tashi cikin dare suna ainihin wato yin sallah. Sai Allah ya ce subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah: qum ya Muhammad kullu laylin lis-salah, ay kullu layl, kowane dare ka tashi lis-salati don yin sallah fi illa qalilan, sai dan kankani. Faj'alahu lirahati wan nawm, sai ka sa dan kankanin daren nan, lokacin nan, domin yin bacci da kuma samun ainihin wato kwanciyar hankali. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ma faɗi cewa akwai wasu bayan Allah, kanu qalilan min al-layli.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Sannan
وبالأسحار هم يستغفرون.
Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, cikin dare dan lokaci kankani suke samu biyan wata buƙata tasu. Tashin dare suna ƙoƙari su tsaya su ga cewa sun yi abin da ya kamata a cikin dare. Kenan suna tsayuwa su yi ta sallah, su yi ta sallah, kaɗan kawai suke samu su yi bacci a cikin dare. Sannan in asubahi ya yi kuma su yi ta neman gafara, suna neman Allah ya gafarta musu. Har yanzu ya ce: wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihu.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Kenan wa min al-layli fasjud lahu, cikin dare ka tashi kai ta sujjada. Kwana kana yin sallah, kai sallah, kai sallah, kai sallah, kai ta tasbihi da rana kuma, amma dare samu lokaci ya zama to kana ainihin wato tashi don kai sallah. Shine kumin laila illa qalila. Sai ce
نصفه أو انقص منه قليلا.
Ay qum nisfal layl, rabin dare ka tashi, aw inqus min an-nisf qalila, ko ma kasa da ainihin wato rabin ka sake ragewa. Fa tusalli nahwa sulusul layl, ko da ya zama to sulusin dare ne kenan. In ba ka iya rabin dare, ya zama to sulusin dare kenan, 1/3 na ainihin wato dare za ka tashi ka yi ƙoƙari ka yi ta ainihin wato sallah a cikin wannan dare. Sai Allah ya ce mai
أو زد عليه.
Ko kuma ka yi ƙari akan ainihin wato haka ko fiye da haka, ka samu sulusai da kenan na dare, tutar na dare ya zama to kana ainihin wato yin sallah a ciki. Aw zid fi salatika ala nisfil layli fa tusalli sulusai, sulusai wato tutar na dare ka zama to kana yin sallah. Fala haraja alayka fi qiyam nisfil layl, babu laifi in kai rabin dare, aw aqalla min an-nisf, ko kasa da haka, aw aksara min an-nisf, ko kuma ya fi rabin ka ƙara a kansa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi, kamar yadda ya zo hadisi na Aisha radiyallahu anha, anna annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu min al-layl, manzon Allah ya kasance yana tashi cikin dare, hatta tatafattara qadamahu, har sai kafan manzon Allah ya kumbura. Fa qalat Aisha, sai Aisha tace: lima tasna'u hadha ya rasulullah? Don me kake haka ya manzon Allah? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Alhalin Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar da abin da ka jinkirta, duk an gafarta maka. Me yasa kake wahal da kanka? Fa qala, sai manzo Allah ya ce: afala uhibbu an akuna abdan shakura? Shin bai kamata in zamanto bawa mai zamanto yana ainihin wato komawa zuwa ga Allah, yana kuma godiya da irin abin da aka mishi ba? Saboda haka ina haka ne domin in ƙara ainihin wato godiya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce mai
ورتل القرآن ترتيلا.
Sai Allah ya ce: wa rattilil qur'ana tartila, ai wa qra alquran, ka karanta alqur'ani, karatun kuma ka yi shi bila ajalatin, ba tare da ainihin wato gaggawa ba. Fa yakuna zalika aunan ala tafakkur, sai wannan ya zama to ya taimake ka wurin tuntuntuni, kana karatun da nutsuwa cikin karatunka, kana karantawa daki daki. Karatun manzon Allah ya kasance karatu ne tartil, daki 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 daki, yana karanta ainihin wato alqur'ani. Kamar da jiya muke faɗi, yan alqur'aniyun wanda suke kiran kansu ba su yarda da sunna ba, amma asalin sunansu yan Kala Kato. Abin da yasa muke ta magana a kansu, saboda ƙoƙari suke su sauke manzon Allah daga matsayinsa. Kuma ko a wannan ƙasa mun san irin wahalar da aka yi da su. Duk wanda ya karanta tarihi ya san tarihin Mai Tatsine, me ya faru. Su waye Mai Tatsine? Su ne waɗanda suka ce ba su yarda da kowane littafi ba sai Alƙur'ani. Su wane ne mutanen Musa Bakaniki a nan Adamawa. Su ne 1984 akwai Commission of Inquiry da aka yi don binciken me ya faru saboda kashe-kashe da aka yi a nan jihar Gongola a wancan lokaci. Farkon fitowar ƙungiyar Izala, ina Imam Salihu yana nan, babu sharrin da ba musu ba, har kama su an yanke su gidan kusa. Lokacin ana neman kama ɗan tasiri, sai da Allah ya ji kan Alhaji Hayatu Iyawa surukinmu. Wannan Commission of Inquiry da ya zo ana tambaya yaya ƙungiyar Izala mai alaƙarta da ainihin wato 'yan Maitatsine a wancan lokaci. Ya ce ai lokaci kaza mun rubuta wasiƙa wa Inspector General of Police, mun yi copy ɗinsa a Lagos. Ina takardan? Sai ya fito da takardan a ce gashi. Ƙungiyar Izala lokacin shine sakataren Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Gongola. Wannan abin da Alhaji Hayatu Iyawa yayi, wataƙila ba ku sani ba, in kun je makarantar mu za ku ga an sa Hayatu Iyawa College. Akwai ma wasu yara suke karatu a School of Arabic and Islamic Studies na ƙungiyar Izala mai suna Hayatu Iyawa College. Kun san makarantar ko? Me ya dalilin sanyawa makarantar Hayatu Iyawa? Shine ku ji yau tarihin wannan bawan Allah. Shine sakataren ƙungiyar Izala na jihar Gongola na farko. Yana karantarwa, yana aiki a CPS, amma duk abin da ya taso shi zai rubuta wa gwamnati. Fayil ɗinsa yana gida, Izala ba ta da ofis, amma zai rubuta ga waɗansu masu wa'azi kaza da kaza, wa'azin ya saba wa Alƙur'ani, ya saba wa sunna, sun ce da Ƙur'ani kawai suka dogara. Irin sa ne fa aka yi a Kano, irin sa ne fa ya kawo tashin hankali. Ina kira ga da shugaban 'yan sanda na Najeriya, ku kula da wayannan mutane don sharrin su. Sai ya rubuta wa shugaban ƙasa, sai ya yi copy wa Inspector General Police. Irin wannan takardar ne ran da aka zo ana Commission of Inquiry da aka tuhumi cewar Izala ko ita ce ma wannan masu harkan tatsine, sai ya ce ai mun rubuta lokaci kaza. Aka ce ina? Ce ga copy. Sai fita copy. Dalilin wannan copy yasa duk inda aka rufe mana na masallatanmu da makarantunmu, har ma da mayanka, mutanen Numan sun sani da akwai, in ka je Numu akwai mayanka na Izala, akwai kuma na gari. Duk irin wannan wuraren a lokacin an rufe su. Amma dalilin wannan kwafi na takarda da Alhaji Hayatu Iyawa ya bayar, aka ce an gane Izala ba ta da alaka ko kankani da ainihin wato Maitatsine. Aka ba da dama a ci gaba da wa'azi, a ci gaba da kaza. Daga lokacin gwamnatin Buhari, a lokacin yana gwamnatin soja, shine aka fito da wa'azin yaƙi da rashin da'a, War Against Indiscipline. Ƙarƙashin wannan War Against Indiscipline, ƙungiya ta yi amfani da dama ita ma take wa'azi don koyar da da'a. To shi yasa duk lokacin da muka ga irin wayannan sun sake kullowa, masu cewa su ƴan Kala Kato ne, to ba za mu yi shiru ba. Ya rage wa gwamnati, in bata ɗauki tarihi ta ga me ya faru akan Maitatsine ba, bata san me ya faru akan Musa Makaniki a jihar Adamawa ba, bata san me ya faru a ainihin Maiduguri a Bulunkutu ba, bata san abin da ya faru a Gombe ba, to ya rage nata. Wayannan dai su ne burbuɗin su. Amma mu kuma ba za a taɓa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum ya fito ya ce yana ƙoƙarin ya nuna matsayin manzon Allah ba matsayi ba ne, shi yanzu shi zai fassara Alƙur'ani ba irin yadda Annabi ya fassara ba, ko ya ce bai yarda da hadisi ba, to ba za mu bar shi ba, ba za mu bar shi ba. Za mu karanto hujja da dalilai har mutane musulmai su gane cewa shi ba musulmi ba ne, domin musulmi ba yadda zai yi littafin Allah. Jiya na karanta muku cewa akwai wani aya na Alƙur'ani, in kai ka ce kai dan Kala Kato ne, da Qur'ani kawai ka yarda, to Alqur'ani ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah isna ashara.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Yaya? Yaya?
ذلك الدين القيم.
Allah ya madakata haka. Allah madaukakin sarki ya ce lissafin watanni na shekara a wurin Allah shine 12 shahar fi kitabillah, wata 12, kuma ya ce fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Amma sai muka karanta Alqur'ani, ba mu ga inda Allah ya ambaci sunayen watannin ba. In ma akwai wani wata da aka ambata, shine Ramadan. Sai mu yi magana. Sai Allah madaukakin sarki ce to a cikin watannin nan akwai waɗansu watanni guda huɗu masu alfarma ne, ba a yaƙi a cikinsu. Dan Kala Kato, duk da Malam Kabiru Gombe ya yi ta ma tambaya baka ba da ansa ba, tambayoyi 100 babu ansa, da ka tashi ba da ansan kame kame ne.
To yanzu Malam Kabiru dama yana ɗauraya ko? To ga wani tambaya guda ɗaya. Wayannan watannin guda huɗu da Allah ya ce masu alfarma ne, kada a yi yaƙi a cikinsu, Ƙur'ani bai ambace su ba, amma Allah ya ce suna cikin littafin Allah. Fi kitabillahi ko? Allah ya ce
منها أربعة حرم.
A cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma, wanne ne? Na kayan kato da kai nake. Ya ƙirga su. Babu. Amma ina za ka zo ka samu? Saboda dama hadisi ai shi ma wahayi ne. Ƙur'ani wahayi ne, zai mun karanta ayoyi. Manzo Allah da kansa Allah ya ce manzo Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi baya furuci bisa son zuciya. Me Allah ya ce?
وما ينطق عن الهوى.
Ya yake?
إن هو إلا وحي يوحى.
Duk abin da ya faɗa ɗin nan wahayi ne. Wa ke koya mishi? Allamahu shadidul.
علمه شديد القوى.
Malaika Jibril ne yake zuwa da saƙon. Yadda ya zo da Alƙur'ani nan haka yake zo da wahayi, wahayin hadisi. Ya ce mishi kaza, ya ce mishi kaza, ya ce mishi kaza. To don haka in baka sani ba, to ga wahayin da ya warware wannan ayar a bakin manzon Allah, amma a hadisi. Hadisin Sayyidina Abubakar ya ce as-sanatu 12 shahra. Manzon Allah ya ce shekara na da watanni guda 12. Minha arba'atul hurum. Cikin su akwai watanni guda huɗu masu alfarma, salasatun mutawaliyatun. Guda uku daga ciki suna jere, sai ce Zulqa'da wa Zulhijja wa Muharram wa Rajab alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Ta gani gashi ne ya fito a ina? A wahayi na sunna.
نعم.
A hadisi na manzon Allah sira da abincin Allah subhanahu wa ta'ala. Don Qur'ani cewa yayi wato fi kitabillah, ina cikin littafin Allah, ma'ana wahayinsa aka yi. Kenan in baka samu Alqur'ani ba, wa zai fasara maka? Sunna. Karka wahala kanka. Haka nan kuma akan samu ainihin wato wasu hadisai da suka yi bayani cewa abin da manzon Allah yake yi ko yake bayanin sa ai wato wahayi ne, littafin Allah ne yake fassarawa, ko da ka ji yayi magana cikin hadisi. Domin ga wani hadisi, wani balarabin ƙauye a Arabiyu ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabbata gare shi, sai ce iqdi bainana bi kitabillah.
نعم.
Ya manzon Allah, ka mana hukunci da littafin Allah tsakanina da wannan abokin fadana. Yi mana hukunci da littafin Allah. Wataƙila hukuncin da manzon Allah zai yi zaka so ka ji aya ne daga Alƙur'ani, to saurara ka ji. Faqama khasmu, shi abokin fadansa sai tashi ya ce sadaka, abin da dan uwan nan ya faɗa ya Rasulullah, iqdi bainana bi kitabillah, yi mana hukunci da littafin Allah. Faqala arabiyu, sai manzo Allah ya ce to ina jin ku. Shi wannan balarabe sai ya ce ya Rasulullah, wato ɗana wannan gashi nan ya yi zina da matan wannan, fazana bi imra'atihi faqalu li ala ibnika ar-rajul. Sai aka ce da ni ɗanan nan da yayi wannan zinan akwai rajumu a kansa, za a jefe shi. Fa fadaitu ibni minhum bi mi'atin min al-ghanam wa walidati. Sai na fanshi ɗana, na ɗauki ainihin wato dabbobi tumakai guda 100 sai na bayar, na ɗauki baiwa kuma na bayar, na ce na fanshe shi. Sun masaltu ahlal ilm, sai kuma tambayi ma'abuta ilimi, faƙalu innama ala ibnika jaldu mi'ati. Sai malamai suka ce ai ɗankan nan za a mishi bulala 100, wata garibu amin, kuma a kore shi ya bar gari na shekara guda. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce to na saurari maganarka, na saurari abin da ka faɗa. Sai manzo Allah ya ce la'aqdiyanna bainakuma bi kitabillah.
نعم.
Lalle zan muku hukunci da littafin Allah. Amma walidatu, amma wannan ya da ka bayar ko kuma wannan baiwa da ka bayar don ka fanshi ɗanka, wal ghanamu, da kuma dabbobin nan da ka bayar don ka fanshi ɗanka, faraddun alayka, an mayar maka.
نعم.
Wa ala ibnika jaldu mi'ati, ɗanka za a mishi bulala 100, wata garibu amin, kuma zai bar gari a ɗaure shi na shekara guda.
نعم. نعم.
Kaga kenan abin da ake yi wa mazinaci bulala nawa? Bulala 100 da littafin Allah. Qur'ani ya ce azaniyatu wazani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Na'am.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Ku saurara, manzon Allah ya ce zan muku hukunci da littafin Allah. Kenan abin da ka bayar na fansan ɗanka bai yi ba, ɗauki kayanka, ɗauki dabbobinka, ɗauki baiwarka, amma ɗanka za a mishi bulala 100. Kaga Alƙur'ani nawa ya ce aiwa mazinaci da mazinaci ai ba su yi aure ba, bulala nawa? Bulala 100. Amma Ƙur'ani bai bayyana cewa za a mishi ainihin wato tara ko a kore shi a gari na shekara guda ba, ko a ɗaure shi. Sai manzo Allah ya ce to za a mishi bulala 100, sannan kuma da kora ya bar gari na shekara guda.
نعم.
Amma koran babu a cikin Alƙur'ani. Amma kuma annabi ya ce zan muku hukunci da littafin Allah. Kuna fahimtar wannan?
نعم.
Sannan sai manzo Allah ya juyo ya ce wa ɗaya daga cikin sahabbai, je ka samu ita matan nan da aka ce an yi zina da ita, fa'ini tarafat, in ta yadda cewa an yi zinan da ita, ta yadda ta yi zina, farjumha, ku jefe ta. Qala fagada alaiha fa atarafat. Sai wannan dan gidan manzon Allah ya tafi je samu matan, sai ta ce eh, ta yadda zinan nan ta yi. Fa amara biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farujimat. Sai manzon Allah ya ba da umarnin aje a jefe ta.
نعم.
Alqur'ani babu inda Allah ya bayanin ayan Qur'ani cewa aje a jefe mazinacin yayi aure, ko akwai? Babu. Amma manzo Allah ya ce zan muku hukunci da littafin Allah, sai gashi kuma ya sa an je an jefe wancan, ya ce na yi hukunci da littafin Allah, ma'ana da sunna da hadisi aka yi wannan hukunci.
نعم.
Saboda haka in baka san abin da kake yi ba, ka gane littafin Allah yana iya ɗaukar Alƙur'ani, littafin Allah yana iya ɗaukar sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ba ma wannan ba, waɗanda suka ruwaito Alƙur'ani mai girma, waɗanda suka ruwaito kira'o'i da riwayoyinsu, ai yadda aka tara hadisi haka aka samu. Ka ɗauki kira'a wacce kake yi ɗan Kala Kato. Muna da kira'o'i guda 10 da aka yi da su. Kira'o'in nan guda 10, akwai kira'atu Nafi'in Almadani wanda Kalun da Warsh suka ruwaito. In muka koma wa Alaramma, dama shi ɗan gari ne Alƙur'ani, sannan har yanzu yana yayi masters Alƙur'ani, yanzu ma yana PhD akan Alƙur'ani mai girma a wani university a cikin ƙasar America.
نعم. نعم.
Saboda haka Alaramma, to yi mana riwayan Warsh da kake karantawa na Nafi Almadani ko kuma na Kalun, ka yi mana amma.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Yaya?
ملك يوم الدين.
Wannan Warsh kenan.
Da Kalun.
Da Kalun kuma yi. To yi mana kuma.
مالك يوم الدين.
Wani kira kai yanzu?
Hafs.
Hafs kenan. To Warsh ba? Maliki.
مالك يوم الدين.
To wannan maliki, wannan maliki. To tambayi ɗan Kala Kato, ina ya samu wannan? Kuma riwayan wa yake karantawa? Sannan ya aka samu wannan riwaya? Kuma shekara nawa bayan manzon Allah aka tattara wannan? Yadda aka tara hadisi haka aka taro ayin Alqur'ani. In baka yarda da hadisi baka ce Qur'ani ma kawai baka yarda shi ba. Har yanzu ana ramma akwai qira'atu Ibn Kasir al-Makki wanda Al-Bazzi da Qunbul suka ruwaito riwayar. Akwai qira'a da kuma riwayar, ya yake?
صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم.
To kun ji ba?
صراط الذين أنعمت عليهم.
Wata kira dan Kala Kato kace zira'a ka shiga uku. Sai ya ga mai naka samu, bai sani ba. Kuma duk kira da ka ɗauka guda ɗaya kake yi ɗaya cikin wayannan guda 10 ne, sai ka gaya mana inda ka samu naka. Yadda aka taro alaramma, har yanzu akwai qira'atu Abi Amr al-Basri wanda Duri da Susi, ya suke ne?
من الجنة والناس.
To kaji wanne ne wannan?
Duri.
Duri kenan. Sai Susi.
من الجنة والناس.
To kaji, saboda haka sai kenan har yanzu alaramma akwai qira'atu Ibn Amir Shami, shi ma wanda yake wato Hisham da kuma Ibn Zakwan su ne ainihin wato waɗanda suka ruwaito daga ainihin wato Ibn Amir. Ya yake?
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
A gaishe ka alarama. Wannan Hisham kenan. Sai yaya?
وإذ ابتلى إبراهيم
Na fi to na.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
To kaji. To yanzu akwai kuma qira'atu Asim bin Abi Nujud al-Kufi da kuma ainihin wato wanda a Kufi da kuma Shuba ko sune rawa anhu Shuba da Hafs, Shuba da Hafs shine qira'atu Asim. To saboda haka shine wanda Allah rama yayi. Akwai kuma qira'atu Hamza Az-Zayyat al-Kufi wanda kuma Khalaf da Khallad.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Taji ba alaihim. Eh, saboda haka ka duba ka ji, duk wanda bai san su ba, kuma sannan har yanzu yace da Qur'ani kawai ya dogara, bai san yadda aka samu su. Har yanzu alaramma akwai kuma qira'atu Kisa'i al-Kufi ko shi ne kai, akwai Abul Haris, akwai Kisa'i. To ya Kisa'i yake?
والنازعات غرقا.
Na'am.
والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. والسابقات سبقا. والمدبرات أمرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست. وإذا السماء فرجت. وإذ
Na'am.
والنازعات غرقا.
Gaishe ka.
والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. والمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة.
Rajibi.
يوم ترجف الراجفة. تتبعها الرادفة.
A gaishe ka. To kun ji ba. To akwai kuma Abul Haris. Abul Haris shine Adduri ko? Saboda haka shi ma da kira'arsa. Akwai qira'atu Abi Ja'far al-Madani, wanda Ibnu Wargad. Saboda haka shi ma akwai nashi.
سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Aka gama akwai qira'atu Yaqub al-Hadrami, ko ba haka ba, wanda Ruwaisun da Ruhun suka ruwaito.
أم لم تنذرهم لا يؤمنون. أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Ana rama akwai qira'atu Khalaf na al-Bazzar ko wanda Ishaq da kuma Idris.
صاد والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
A gaishe ka.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم.
A gaishe ka. Ko mishi kabbara. Ana rama ya ce ci kabbara ko bai tanta ba. To ku ga wadan kana ka to ya san wannan kirawoyi wanne yake yi? Bai ma san abin da yake ba, bai sani ba. Saboda haka in dai wakilin arna ne kake, kawai ka tsaya a wakilin arna, amma dai ba wakilin musulmai ba. Babu yadda za a ce ka zo kana ƙoƙarin rusa wa'annan tarihinsu. Akwai wanda shekara 150 bayan manzon Allah, akwai wanda shekara 190, shekara 200 aka tattaro wa'annan, aka yi hidima wa ainihin wato hadisan nan. In ka ce Qur'ani, Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce zai tsare alqur'ani. To hadisin Allah bai ce zai tsare ba in baka sani ba? Ai wahayin nan na alqur'ani Allah ne ya tsare, sai ya ba mu maluma mahadata alqur'ani ga su, sai ya tsare wahayin hadisi, ya ba mu malaman hadisai ga sunan su Dr. Bashir. Ko ina duk inda ka kawo hadisin ƙarya an san ƙarya ne. Ta ko ina ka shigo, Allah ya mana wannan baiwa. Wannan addini na musulunci addini ne na Allah, ba yadda za a yi shiririta ko wani ya kawo wani abu a ciki Allah ya bari, Allah ba zai bari ba. Allah ya tsare. Don haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara mana jagora. Don haka za mu ci gaba da ganin irin yadda abubuwa wato musulunci ya yi bayani, irin yadda ya kamata mu ƙara gano waɗanda suke kawo waɗansu abubuwa na bid'a cikin addini, da irin yadda sunna yake, Da irin yadda malaman sunna suke karantarwa, da irin yadda ya kamata musulmi su tsaya don biyayya da da'a ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zo mana da addini na gaskiya, ya tsaya ya ba da ainihin wato tarbiyya da karantarwa. Sahabbai sun tashi sun riƙe wannan addini, sun yi iya ƙoƙari har suka yada shi zuwa duniya ko ina, har muka same shi. Yan kasuwa sun yi ƙoƙari sun yada wannan addini zuwa ko ina. Addinin nan kuma sai ya kai inda baka tsammani. Allah ya ƙara sanya albarka, Allah shi mana jagora. Ina addu'a Allah subhanahu wataala shi ƙara jagora ya sanya albarka. Ana ga shugaban kwamitin marayu na wannan jiha ya zo, kuma wannan baki ne, akwai Alhaji Ahmad Usman a cikin manyan-manyan baki da suka zo mana. Akwai Dawisun Adamawa. Ah, ok, shi Alhaji Ahmad Usman ko Dawisun Adamawa, wannan ai ɗanmu ne, ai gashi nan kusa ƙwarai ko. To Dawisu, a gaishe ka. Kuma sannan bayan Dawisun Adamawa, inuwan ƙasar Hausa. In mun koma ƙasar kenan ko? Yawa. Allah ya sanya albarka. To yau kun ga yau an ƙara na yau. To matan anguwa da zuwa faɗi, matan anguwa ana mun tara taimako, sun tara 5,000, kuma sun ce kowane sati za su ba da haka. Sannan sauran jama'a kuma yanzu abin da aka tara ya zama 76,000, 76,550 shi da aka tara yau. Saboda haka a ƙara ƙoƙari, kuna ƙoƙari babu shakka. Jiya 80,000 da wani abu. To yau alama za ka cika ko in cika? A alama zai cika. Saboda haka alama 76,000 nan ya cika, ya koma 100,000. Allahu akbar. Bayan mun sha karatu kuma ya ƙara. To kaga in ya zama 100,000, to ni kuma zan sake ƙara 100,000 kenan. Saboda haka in Allah ya da yau an samu naira 200,000 kenan.
Dawisu Adamawa ce su kuma za su ba da 1 million.
To Dawisu Adamawa kuma ya ce ya ba da naira miliyan 1. To Dawisu, Allah ya saka alkhairi. Saboda haka kaga yau marayu tabarkalla. Allah ya sanya albarka. Saboda haka yau taro an tashi da 1,200,000. Allah ya sanya albarka. Allah shi mana jagora. Shugaban kwamitin marayu, muna maka barka da zuwa. Ko kalma ɗaya ko biyu ya kamata in akwai abin da za a faɗi.
Zai je gida ne same ka.
Eh, ji gida. Za mu ba wa shugaban kwamitin marayu na jihar Adamawa, Dr. Bashir, ya ce mana kalma ɗaya ko biyu, insha Allah. Jazakumullahu khairan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. A shugaban ƙungiya na JIBWIS na ƙasa, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, da Alrama Malam Muhammad Nasiru Gwandu, da shugaba Alhaji Abubakar Sahabu Magaji, sakataren ƙasa da kuma shema chairman na marayu na ƙasa, camomi na ƙungiya na Yola ta Kudu da Yola ta Arewa, babanmu da kuma shugabanmu Alhaji Adamu Jindi da kuma Honorable. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, da kuma sauran iyayenmu na ƙungiya ba da ɗalisu Adamawa da ɗan uwanmu gaba ɗaya almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina ba wa shugaba haƙuri kasancewa sai yau da na samu damar zuwa, kasancewar akwai schedules da na sanya na zuwa wasu wurare wanda sai jiya na samu na karasa. Allah, amma lallai a organizing secretary ya zo jiya kuma na samu labarin abin da aka gudanar. Ina ƙara addu'a da kuma jama'a gaba ɗaya mu yi ƙara addu'a wa shi shugaba, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya yi masa jagoranci a wannan shugabanci da yake yi. Allah ya kare shi, ya kiyaye shi da shi da masu taimaka masa baki ɗaya. A alal haƙiƙa, based on our itinerary da muka sanya, insha Allah gobe ne shugaba zai yi flagging off na launching na batun marayu officially. A gobe in Allah ya so, shugaba zai buɗe asusu a marayu a hukumance. Wannan shugaba ya fara kafin A fara shi a tsarin, tun da wannan dama a cikin jini yake, a kullum aiki ne ake yi. Amma gobe ne za a buɗe bakin asusun sosai ta yadda kudu da yamma, gabar da arewa, za mu ga abubuwa za su yi ta shigowa da izinin Allah. Wallahi ba taɓa ba a zauna na awa ɗaya abu bai shigo cikin asusun nan ba. Tun nan da shugaba ya fara tafsiri, duk dare ko ƙarfe 1 ne ko 2 ne ko 3 ne ko 4 ne, sai ka ga wani abu ya shigo. Zan zauna ne ta rubutu har na gaji, sannan na ɗauka na ci gaba. Daga jiya zuwa yau wajen sama da mutum 60 suka sanya wani abu a cikin asusun nan. Sama da mutum 60 individual, maza da mata kuma. Kuma alhamdulillahi abubuwa suna nan sai ƙara haɓaka suke yi. Shugaba, akwai wani maraya wadda Allah ya jarrabe shi da kansa a Gombe. Wannan maraya shi ne ke nemawa.
Ba komai, dakta, insha Allah.
Shi yake nema wa jatumarsa abin da za su ci. Sai Allah ya jarrabe shi da kansa.
Allah ya ba shi lafiya.
To alhamdulillah, da muka samu labari, mun yi ƙoƙari mun yi intervening, an kawo shi a nan cikin hospital. Alhamdulillah, ina fata wataƙila
Allah ya ba shi lafiya. Za mu je mu ba shi. Ga tissue.
Insha Allah wanda za a yi flagging off, za mu yi ƙoƙari shi yaron nan ya zo. Alhamdulillah, likitoci sun sanya shi a treatment duk sati. Kuɗin yana da yawa, amma dai alhamdulillah yanzu ya fara samun sauƙi. Daga cikin aljihun marayu mun je mun yi settling na wasu kuɗaɗen. To alhamdulillah.
Allah ya ba shi lafiya. Kuma Allah ya ba ku lada.
Sannan akwai waɗanda kuma marayu waɗanda sun yi karatu a kwamitin marayu na Shagari, sun yi sponsoring ɗinsu, mata ne, har sun gama School of Health, wata kuma ta gama a School of Nursing. Yanzu za su je a national certificate, a yi certifying ɗinsu. To amma kuɗi ya ƙare musu. To daga cikin aljihun marayu su ma mun yi sponsoring ɗinsu su je su rubuta certificate nasu na aiki, kuma alhamdulillah an tafi, sun tafi wannan ɗin, sun tafi a zuwa rubuta wannan certificate ɗin. An kuma muna fatan da izinin Allah za su samu nasara su dawo lafiya. Akwai dai ayyuka waɗanda insha Allah za mu miƙa shi shugaba rahoto, wanda da izinin Allah wannan abin alkhairi da suka shuka yana nan yana haɓaka. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sanya cikin mizani. Mun fara screening na marayu waɗanda a nan Yola North da Yola South da kuma sauran local governments gaba ɗaya, su ma muka ce su yi screening ɗin marayu. Mun yi screening ɗin marayu da watan Sha'ban, kuma za mu ci gaba. Amma mun samu adadi wanda da insha Allah wanda shugaba zai yi flagging off a waɗanda za mu samu mu fara da su. Don haka ina zuwa ga waɗanda suke kan rijistar, za mu sanar da su ranar da za su zo don mu ci gaba da tantance su. Kuma muna ƙara kira don Allah a ji tsoron Allah. Wanda ya san ba maraya ba ne yake ƙarƙashinsa, ya ji tsoron Allah, saboda haƙƙi ne kuma amana ce, amana ce. Jama'a suna ba da wannan dukiyar saboda a baiwa marayu.
Wanda ya san ya ci dukiyar maraya ba da haƙƙi ba, yana cin dukiyar, yana cin mutane. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda suke cin dukiyar marayu ba tare da haƙƙi ba, su san cewa suna cin wuta ne, kuma Allah ya yi alƙawari zai sa su a cikin wuta mai babbaka. Allah kare mu ne. Ubangiji Allah ya daidaita mu akan daidai, Allah ya dora mu bisa daidai, Allah ya zaunar da mu lafiya. Muna ƙara godiya ga shugaba bisa wannan jajircewa da haƙuri da ake da jama'a. Allah maɗaukaki sarki ya ƙara wa rayuwar ku albarka. Assalamu alaikum.
Da muna godiya a chairman na kwamitin marayu na jihar Adamawa, Dr. Bashir Imam. Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Ka taɓa zukatan mu ƙwarai da gaske, musamman labarin wannan maraya wanda Allah ya jaraba da ciwon kansa. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa ya zama kafara. Kuma insha Allah ina kira ga al'ummar mu, irin wannan ya faru dole mu ɗauki matakin da za mu taimaka mu ga an yi abin da ake iyawa don ba shi gudumawa ya samu lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Insha Allah wannan asusu abubuwa da yawa za a yi da su. Shi yasa muke kira ga mawadata, ku kawo wani gudumawa, ku sa shi ya zama endowment, ya zama wakafi. Cikin abin da Allah ya baka na dukiya akwai abin da ya ma da yawa wanda 'ya'yanka da zuriyarka kana da abin da ka bar musu, amma to me ka tura wa kanka kafin ka je? Saboda haka wajibi ne mu ta tunani mai kyau akan wannan. Allah madaukakin sarki ya saka alkhairi. Allah rama mana addu'a wannan yaro, Allah ya ba shi lafiya. Sauran al'ummar mu dukkan mu, Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Shugabannin mu Allah ya musu jagora, duk da kan shugaban ƙasa, gwamnonin mu duk Allah ya sa su akan daidai. Duk abin da za su yi mana kyau Allah ya hana su, Allah ya ba su ikon yi mana adalci.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان، ألا تدع لنا في مقعدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا لعنته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.